To fa, Samha ta yi magana a kan hatsarin da ta yi, malamai sun yi tattaki zuwa wajen Bello Turji. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Samha M Inuwa, ta fito ta yi magana akan hatsarin da ya faru da ita a shekaran jiya. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo a yau yau da safe, inda Samha ta fito take ta magana akan cewar fa ita fa wannan hatsari fa turo shi aka yi ko kuma dai asiri ne, domin kuwa fa ita dama ta san dole akwai abin da zai faru da ita a hanya. To akan wannan kalma da Samha M Inuwa fa ta faɗa ne fa rikici ya ɓarke a TikTok, bayan da mutane daban-daban suka fito suke fito fa albarkacin bakin su, inda suke magana akan cewar gaskiya Samha ba ta da godiyar Allah, yanda Allah ya kuɓutar da ita daga cikin wannan babbar masifa, amma kuma shine take cewa turo mata aka yi. Masu sauraron mu, ba zan yi cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Samha ku gane wa idonku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya saka, amin. Da farko dai zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina mai wa Allah godiya da wannan jarrabawa da ya mini. Hakika na samu accident tsakanin Kaduna to Kano akan hanya ta na koma Kano daga Kaduna. But alhamdulillah, ina godiya wa masoyana da 'yan uwana. Na zaɓi in fito in yi bidiyo ne saboda ku kalle ni ku ga cewa ina cikin halin lafiya, alhamdulillah. Wasu ma suna cewa na mutu, na mutu, na mutu. To ban mutu ba, alhamdulillah. Kuma sannan jikina da sauƙi, ina mai wa Allah godiya, ina godiya. Wasu sun zo su har asibiti sun same mu, wasu kuma sun kikkiran a waya, wasu na samu na picking call ɗinsu, wasu ma ban samu na ɗauka ba. So gabaki ɗaya ina ya kowa da kowa fatan alkhairi. Masoya na gabaki ɗaya da yawa hankalinsu ya tashi. So ku kwantar da hankalinku, ina cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Accident dai irin wannan idan aka ce an yi, ba za a ce an rasa jin ciwo ba ko buguwa. To tunda dai aka ce mutum yana raye, to alhamdulillahi, alhamdulillahi, komai kuma zai wuce. Jarrabawa ce kuma babu wanda ya fi ƙarfi Allah Ubangiji ya jarabce shi da irin wannan ko da wanda ma ya fi wannan. Kuma sanadiyan wannan accident ɗin da na yi, akwai waɗanda ba na magana da su ma sama da shekara 2, wasu ba na magana da su ma. So sanadiyan wannan accident ɗin da na yi, wasu sun zo asibiti ma sun same ni, wasu kuma sun kikkiran a waya sun yi min jaje. To sanadiyan hakan, sanadiyan accident ɗin ya zama silan shiryawanmu da su. So komai idan ka ga Ubangiji ya yi shi akwai dalili. Komai idan ka ga Ubangiji ya yi shi akwai dalili. But alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yi wa 'yan uwana 'yan fim godiya sosai. Na ga kiran ku, wasu sun zo asibiti sun same mu, da mutanen gari, masoyana duka dai da 'yan uwana. Ina muku fatan alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji kuma Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu. Wanda suke asibiti ba su da lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mu kuma da muke cikin halin jinya, Allah Ubangiji mu ma ya ƙara mana lafiya. Wanda suka rasu, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Ina yi wa Allah godiya sosai. Na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai sosai. Wallahi bani da bakin ma da yi wa mutane godiya, sai dai Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina godiya ƙwarai da gaske, na gode sosai, Allah ya saka. Na ce bari na yi bidiyo ne saboda mutane su tabbatar cewa ina cikin ƙoshin lafiya, kuma sannan wanda suka ce na mutu, ban mutu ba, ina raye, ina raye. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Kowa hankalin shi ya kwanta, ina cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine malamai sun yi tattaki zuwa wajen Bello Turji. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren malamin nan, wato Sheikh Musa Yusuf, inda ya fito ko kuma dai aka masa wani faifan bidiyo a yau da safe inda yake gudanar da wa'azi, inda aka zo gaɓar fa azzalumai, inda malamin yake bayyana cewar fa a jiya jiya ne fa suka yi tattaki suka je wajen Bello Turji, inda yake magana akan cewar yanzu fa in ya faɗa cewar sun je wajen Bello Turji mutane za su ƙaryata shi, inda ya fito da ainihin faifan bidiyon da suka je wajen nashi, inda suka tattauna dai akan maganganu, sannan kuma Bello Turji ya faɗi matsalolin da suke fuskanta, sannan su ma malamai suka faɗi nasu. A cikin dai malaman da suka je har da Sheikh Tijjani Guruntum da kuma Isa Ali Pantami, su ma sun dai je wajen. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon malam ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yawa mutane, wani ma in na ce mai naje na ga Turji ido da ido na dawo, mamaki yake. A cikin watan nan da ya wuce so uku muna zuwa. Kuma yadda kake zaune da ni haka, in maka ta ganin annabin tsohuwa ta ce ƙuru-ƙuru. Haka muka zauna da ni, gashi gashi yana gani na ina ganin shi. Kuma mun tashi a gabansa mun faɗa masa cewa a ji tsoron Allah, akwai ababen da ake wanda ba daidai ba ne. Sun yi magana, mun yi magana, sun faɗi dalilansu, mun duk abin da ya kamata mu faɗa musu. Duk wanda yake jin shi namiji ne ya zo mu ɗauke shi mu je can a gabansu, ya je ya ce musu su ji tsoron Allah. Ba ƙarshen wa'azu ba kenan? Eh? To wannan kwamitin da muka tashi muka tafi. Ran da muka tashi muka tafi, ga mu da ragowar ƴan uwa a ranan ko da muka je. A kakka da mu. A ran da muka je, ko da muka je wannan garin na Maberaya, an yi ruwan sama, ruwa ya kawo. Gashi babu jiragen da za a tsallaka. Bari nuna muku kaɗan daga ciki, ku gane irin riskin da muke shiga. Wani yana nan cikin gari, al'umma ta shiga bala'i, ko kuna ƙoƙarin ku ceto ta, shi kuma wani yana nan banda ya ɗura muku zagi ya muku sharri, babu abin da zai iya muku. Eh, abin da fa mutanenmu suka koma yi kenan. Wallahi wannan bayanin in banda ta kama sai na faɗa a yanzu, wallahi ba zan faɗa ba. Yanzu ka kalli wannan a gani, ruwa ne. Kuma in an tashi in za su yi editing, duk wanda suke so zan ba su bidiyon su saka. Nan da muka je za mu tsallaka kogin nan, ruwa ya kawo, babu kwale-kwale, ka kalla ka gani da mutuncinmu da komai. Haka muka cire wasu wandunan sa ma suka cire, aka zo aka tsallaka ruwa, za a tafi wajen Bello Turji. To don maslahar al'umma. Eh? An yi mai? Wane mota? To yanzu wannan ruwan idan ka tsallake shi, duk ta inda za ka shigo Fakai yanzu da damuna ce, ruwa ya zagaye gurin. Da muka sauka daga ruwa, daga nan sai abin da ya shafi ba ta inda za ka iya tafiya ka je gurin sai a mashin. Kuma kakka ɗauka tafiya ce ko ta minti 30 ko awa 1. Tafiya ce za ku hau daji, za ku surfafi tafiya a mashin sai yadda hali. Wani yana nan zaune cikin gari bai san abin da ke faruwa ba. To alhamdulillah, wayannan ababen da nake faɗa muku duk da ake, kakku ɗauka wai abubuwa ne waɗanda suke ɓoyayyu. Babu ba ne wanda yake ɓoyayyu. Dan meeting ɗinmu na ƙarshe, na san akwai wasu ƴan uwa da suka halarci meeting ɗinmu a nan garin Kaduna. A wajen meeting ɗin aka sanar cewa daga nan in mun gama za mu tafiwa. Da wanda bai san cewa wannan kwamitin da aka ce za mu je Shinkafi ba, don baka sani ba ka ji daga bakinmu, wajen Bello Turji muka je. Kuma maslahar al'umma ce ta kai mu. Wanda yake jin shi namiji ne, ɗa ne, in ya isa ya sa rana da lokaci mu ɗauke shi mu je. Abin da kake so ka faɗa mai sai mu kai ka ga ka gashi ga.
To masu sauraron mu, a nan cewa.
To ba ku da hankali. Sannan kun ji cewa malamai sun yi tattaki zuwa wajen Bello Turji domin ƙoƙarin karɓar bidiyo da.